A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri na mai albarka, shirin da ya saba kawo muku hali da ya 'yan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka samu kansu a ciki tun daga ranar da suka ƙaraso zuwa Karbala, wanda masifu sun faru daga 1 ga wata muka fara zama har zuwa yau da muke ranar 13 ga wata. Abubuwa sun faru bayan Imam Hussein ya yi shahada, bayan an kashe dukkan sahabbai na Imam Hussein da ahlul baitinsa. Daga nan kuma me ya faru? Kafin mu ci gaba, akwai wayanda suke tare da mu a koda yaushe wayanda za su gabatar muku da kansu insha Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Zaida Mustapha Sa'id.
Assalamu alaikum, sunana Masuma Jamil.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Musa Abba.
Har wa yau dai kuma muna tare da ɗan uwa Auta, shi ma za mu ji daga gare shi kuma ina ya je, har yanzu yana zuwa zaman makin Ashura, ko kuma tun da aka yi 10 aka yi 11 12 ya haƙura bai ci gaba da zuwa ba. Auta?
Yasir.
Na'am.
Ai mu zaman makoki har ranar 40 muna ci gaba da zuwa.
Har kwana 40 kuke yi kuna zama?
Kwana 40 muke yi muna zaman Ashura.
Masha Allah, ka ce duk zaman da ake yi dai akwai abubuwa da yawa da kake samu na ci gaba, na karatu, na wasu abubuwa. Ka mayar da zaman Ashura kamar dai makaranta ko?
Zaman Ashura kai shi dama makaranta ce.
Masha Allah, kuma dai kun tabbatar da cewa zaman Ashura duk makaranta ce ko? To kuma akwai karatuttukan da kuka samu mana, kuma masu kallo za su so saurari abubuwa daga gare ku. Amma kafin mu zo, za mu fara faɗan irin abubuwan ni da na zo da shi, sannan kuma sai ku faɗi abin da kuka zo da shi, shi ma Auta zai gaya mana abin da ya zo da shi. To wane ne zai fara? Ku ne za ku fara ko ni ne zan fara ko kuma Auta ne za ka fara?
Ya Yasir.
Na'am.
Yara yara na gida su ne za su fara ba mu labari.
To yara yara na gida, yanzu an ce ku ne za ku fara. To me kuka zo mana da shi? Ba in ari bakin sun faɗa musu?
A har bakin sa gaya mana.
To ga wani can yana kallo na yana cewa zai faɗa ko? Ko kuma in riga shi?
Ya Yasir, ka riga shi ka gaya mana naka.
Masha Allah, kai ka san duk inda aka je zaman Ashura ana samun abubuwa da yawa. Akwai wanda yake gaya min cewa ya ji a ranar Ashura ana tsaka da yaƙin Ashura sai lokacin sallah ya yi. Kawai sai Imam Hussein yake cewa, kafin Imam Hussein, ɗaya daga cikin sahabban Imam Hussein yake ce masa, ya ɗan manzan Allah, hakika lokacin sallah ya gabato. Sai Imam Hussein ya kalli sama sai ya ce hakika lokacin ta yayi, ku nema mana izini wajen su domin su bar mu yi sallah. Ku saurari wannan, zan yi muku tambaya da ƙarshe. Yake cewa su ba mu dama za mu yi sallah. Idan muka yi za mu yi sallah ta azahar ce dama. Suka ba su dama. Lokacin Imam ya ce to shi wannan su tsaya a gaban shi, ya tsaya a gabansa. A lokacin da Imam yake yin sallah, mutanen nan sai suka so su yi amfani da me, da wannan damar lokacin da Imam ya shagaltar da kansa yake yin sallah. Kawai sai suka ce ba kawai mu kashe shi a lokacin da yake sallah. Na?
To su ba sa yin sallah ne?
A lokacin kaga kenan ai daman farko Imam yake cewa in dai wuka za ta shiga tsakaninmu, in dai takobi za ta shiga tsakaninmu, ma'ana in dai za mu yaƙi juna, to kun zama wata al'umma daban, mun zama wata al'umma daban. Haka ne? Saboda me?
Kaga ya Yasir, musulmi ba zai yaƙi ɗan uwan shi Musulmi ba.
San musulmi ba. Yawwa, da a ce akwai tausayi, akwai jin kai, akwai mutunci, ai ba za su yaƙi ɗan 'yar annabinsu ba. Haka ne? Bal ma sai dai su bashi me? Su taimaka masa, su bashi kariya, su bashi gudunmawa.
Su bashi gudunmawa.
So a wannan lokacin da ya ce zai sallah, sai suka ringa harbo kibiyoyi. Kun san ai kibiya? Menene kibiya? Waye zai faɗa mana? Ba fa kibiya ta kitso ba. Menene kibiya? Masu kallo suna so a yi musu bayani.
Wanda ake harbawa lokacin yaƙi.
To wace ce za ta yi bayani? Auta ya ce wai wadda ake harba lokacin yaƙi.
Masu kallo, wani gashi can yana ta cewa sai ya ji menene ake nufi da kibiya. Wani aka ce kibiya sai zata irin kibiyar da ake yin kitso ce. Ita ce? Yawwa, to wace ce kibiya? Yawwa Zainab, wace ce kibiya, wace iri ce?
Kibiyar da ake nufi kibiya ce ta yaƙi, yace idan mutum yana so ya yaƙi yake amfani da ita.
Ita ce za ga gaba akwai tsine da wadda za ta shiga Yawwa, to kun ji ita ce kibiya.
Eh mana, tsini kamar wuƙa a jikin.
To a lokacin sai da suka ringa harbuwa suka mayar da, kun san bushiya? Wata aba wadda bayan ta ya zamanto kamar ƙayoyi za ku ganta. Wani abu ne kamar auta, ka san bushiya?
Ran da muka je gona na ga bushiya, aka ce min shine bushiya, jikinta duk kaya da yawa da yawa.
To haka wayannan mutane suka ringa harbo kibiyoyi, suka ringa sauka. Shi kuma wannan wanda ya tsaya a gaban Imam Hussein yana sallah, sai ya zamanto duk kibiyar da ta zo zai ba da ƙirjinsa ya tare ta haka ko ya ba da haka don kar ta sami Imam Hussein.
Ba zai bata
Ba zai bari ta sami Imam Hussein ba. Yana gama sai Imam Hussein yana idar da sallah, shi kuma sai ya faɗo jikinsa, sai yake cewa na cika alƙawari. Sai yake cewa tabbas ka cika alƙawari, kamar inda ka kasance a gabana a yanzu ina sallah, za ka kasance a gabana ranar alkiyama a aljanna kenan. Zai kasance a gaban Imam Hussein yake ko da yaushe, suna zaune suna yin hira suna komai. Me yafi wannan jin daɗi?
Ya ji daɗin rayuwarsa.
Kun ga ya ji daɗi. Dama mu ne muka samu wannan ko? To amma mu ma ai za mu iya yi yanzu. Menene kuka koya a cikin wannan abu? Me kuka koya a cikin wannan tarewar da wannan bawan Allah sahabin Imam ya yi, bai bari wannan abin ya sami Imam Hussaini ba? Me kuka koya? Me za ku iya koya a cikin wannan abu?
Mu mun gane sahabban Imam Hussein duka sun sadaukar rayuwarsu.
Sun sadaukar da rayuwarsu Kuma suna ƙaunar Imam Hussaini. To mu ma da muke wannan rayuwar, ai za mu iya sadaukar da komai domin
Kuma shirye suke su ba da komi domin tseratar da ɗan manzan Allah.
Shi yasa suka ba da ransu kuma ya tsaya a gaban. Sannan me ya sakamakonsa? Sai sakamakonsa ya zamanto aljanna. Aljannan ma kuma a ina zai kasance? Ko da yaushe yana tare da Imam Husaini.
Kuma
Wane ne ma Imam Husaini? Me ya darajarsa a aljanna na?
Kaga yana gwada mana yara yara na gida su ma su riƙa muhimmantar da sallah.
Yawwa.
Kaga ko da ana cikin yaƙi kuma ga tsananin zafi, ga yunwa, ga kishi, ba su ci abinci ba, amma da aka ce mai imam lokacin sallah ya yi, ya ce a tsaya a yi sallah.
idan lokacin sallah yayi
Ya zama wasu suna sallah, wasu suna gadin masu yin sallah.
Sosai da sosai. To yara na gida, kun ji dai nasihar da auta ya muku, yake cewa ku koya daga wajen Imam Hussein. A lokacin da sallah ya zo, lokacin sallah ya yi, ana tsaka da yaƙi, ana cikin yin yaƙi, kawai sai ya ce to a nema a zo a yi sallah. Haka aka zo aka yi sallah kuma aka yi ta akan lokacinta. To yau kai yanzu idan lokacin sallah ya yi, sai ga wasu kawai sun tashi, mu wasa muke, ba za mu yi sallah ba, a mu yanzu za mu je wajen cin abinci ne mu ci abinci, ko kuma a'a wani abin ya ɗauke mana hankali, ana kiran sallah amma ba za mu je mu yi ba. In dai har kana ƙaunar Imam Husaini, ya kamata a ce ana yin kiran sallah a ganku a ina? A kan sahu na gaba kun je sallah. Bal ma kafin a kiran sallah, kusan lokacin sallah ya yi, ku je kuna cikin masallaci, ko kuma kun shirya, kun shimfiɗa dadduma ku, kun sa turba ku, kun zauna kuna jiran lokacin ma sallah ya yi. Kawo kuna ci, kada sallah ta jira ku, sai dai ku a ce kun yi me? Kun jira sallah.
Mutum ya jira sallah.
Kuma kenan Imam Husaini a ranar Karbala ya koya mana me? Ya koya mana yin sallah akan lokaci.
Muhimmantar da sallah akan lokaci.
Sannan Imam Husaini ya koya mana a zamamakin da aka yi na ranar Ashura, tun daga ranar Ashura, a ranar Ashura Imam Husaini ya koya mana menene? Abubuwa da yawa. Daga ciki akwai me? Yawan yin addu'o'i. Duk lokacin da kuka ga kuna cikin wani yanayi na damuwa, ko kuka ga baba da mama suna cikin yanayi, ko yayanninmu ko ƙannenmu suna cikin wani damuwa, me ya kamata ku yi musu? Ku yi musu addu'a.
Mu yi musu addu'a ta alkhairi.
Domin Allah yana taimakon wanda ya roƙe shi ko ya roƙe shi. To kun ga Imam Husaini a duk lokacin da yake cikin wata yanayi, ko aka kashe wani, ko kuma aka yi Aka sadu wani ko kuma aka yi masa wani abu. Kuga lokacin ma da aka harba masa wannan kibiyar mai mashi mai kai uku, bayan ya cire da ya watsa jinin nan, san me yayi? Ai addu'a yayi ko? Lokacin da aka harbi Ali Abdullahi Radi, shi ma me yayi? Sai da aka me yayi? Jinin nan da ya zubo ya sefa sama, shi ma addu'a yayi. Komai yana ta yawan addu'a. Lokacin da ake saransa me yake cewa? La haula wala quwwata illa billah. Kawai yana ta neman taimako wajen Ubangiji. To mu ma mu ringa menene? Mu ringa yin yawa yin addu'a a ciki. To a ranar 12 ga wata, wanda yau muna ranar 13 ga wata, duk da dai yanzu da abubuwan da zai ringa zuwa, zai abubuwan da ya faru bayan an kashe Imam Hussein, me ya faru? Shin tafiya suka yi suka bar matan Ahlul Baiti da su Sayyida Zainab, su Sayyida Ruqayya, su Umma Kulthum da sauran duk matan shahidan nan, barin su aka yi a wajen? A'a, zuwa suka yi. Kun san me ya faru? Zuwa suka yi suka sami duk wannan tantin. Kun san farkon ranar da Imam Hussein ya zo wannan filin Karbala, ya yi umarni a giggina mai tantuna. Kun san me tanti? Masu kallo ba su san tanti ba. Kin san menene sakan tanti? Hemomi.
Rannan mun faɗa ya yi Yasir.
Randan mai auta?
Rannan ba an yi magana shi ba. Aka ce inda ake zaunawa.
Yawwa, kun san idan kuka je ƙauye za ku ga akwai wani abu kamar bukka. Wata bukka ake ce mata ko? Za ku ga an yi ta. To wannan shi ma kamar haka yake, za a zo a ɗan, ba gini ba ne ba, a ɗan haɗa kamar wani ɗan labule za a yi wanda zai kare, yana da kusurwoyi guda huɗu nan da nan da nan, sai a yi ƙofa ya ƙarama ta shiga.
Za a ɗan yi rumfa inda za a zauna.
To daman da ka ƙyasta mata wuta kawai za ta kama ta cinye. To Ahlul Baiti sai aka rarraba, wasu suna can, wasu suna mata suna nan, haka aka yi wannan, shi ake kiransa da tantuna, tanti. To sai aka, to a nan wajen suka yi a ciki. To kawai sai aka zo kafin wannan daman Imam Hussein ya sa a bayan tantuna an yi ƙaton rami, sun haƙa rami. Menene amfanin wannan ramin? Saboda kada mutanen Yazidi su zagayo ta baya su zo su far musu, ka kenan a yaƙe su ta gaba, a yaƙe su ta baya. To bayan an gama wannan zaman, kun san me ya faru? Sai aka sa aka yi umarnin aje a ƙona wa'annan tantuna. Bayan an ƙona su, iyalan manzan Allah, iyalan Imam Hussein gaba ɗaya suka fito suna tawowa, sun rasa yadda za su yi, wuta tana cici a haka aka kokora su, sannan sai aka kakkama su. Ana kama su sai aka mayar da su kamar wasu mai ribatattun yaƙi. Kun san me ribatattun yaƙi? Kun san idan aka yi yaƙi, to dama akwai wani abu da ake kira wai ganima. Kun san ganima? To menene ganima? Na kin yi sauri kin ɗaga. Menene ganima?
In an gama yaƙi, wanda suka ci yaƙin za su zo da abin da ya riƙe su ɗauka.
Yawwa. Yawwa, abubuwan amfanin da ya rage na waɗanda aka kakkashe sai su zo su ɗauka. To sai aka kamo su wa'annan su Sayyida Zainab, su Imam Ali Zainul Abidin. Imam Ali Zainul Abidin ya kasance yana da me? Ba shi da lafiya.
Kuma gashi an ce dama bai lafiya.
Ba shi da lafiya. Haka suka kamo shi sai suka ɗaure shi. Kun san da me suka ɗaure shi? Wa zai faɗa mana da me suka ɗaure shi? Da igiya suka ɗaure shi?
Ya Yasir, an ce sarƙoƙi suka samu su suka ɗaure su.
A'a. Na'am. Wata sarƙa Wata sarƙa suka samu, suka samu sarƙan nan wata mai nauyi suka sa masa a wuya nan, sannan suka sa masa wata a hannu nan, wata a nan hannu, wata a ƙafafuwansa guda biyu. Kun ga ai ba yanda za a iya gudu, gashi daman ba shi da lafiya. Haka ya taho, duk inda ya motsa wannan sarƙar tana me, tana sukarsa. Ya ake kiran wannan sarƙar? Shine ake kiranta da suna jami'a. Ta matse shi ko ina yana tafiya. Haka aka taho da su. Sannan su kuma matan su ma aka ɗaɗɗaure su, aka taho da su ana tafiya, an jero su.
Kuma ya Yasir, Ga rana haka za a taho da su, ga ba su ci abinci ba.
Ina ake so za a tafi da su? Ga rana, ga yunwa, ga kishi, haka aka ɗauke su aka ce to kwato ina za a tafi da su? Sai aka ce za a tafi fadar Ubaidullahi bin Ziyad. A ina fadarsa take? Auta, ina fadar Ubaidullahi bin Ziyad take?
Da aka ɗauro su daga Karbala, za a taho da su Kufa.
Kufa ko? Yawwa. To amma kafin a tafi, daman akwai gawawwakin shahidai da suka zo suka yi shahada.
Wanda suka yi shahada.
Duk sun je sun yi me? Sun ciccire musu kai. Da an sassare kansu sai ya zamanto an riko kawukan, An haɗa su da a cikin wata tukunya haka ko kuma wani abu, an haɗe su waje ɗaya. Sannan sai aka zo kuma aka ɗaɗɗauko su, sai suka tsitsira su akan mashi, suna ɗaɗɗagawa a sama suna cewa me? Ai sun samu ganima, sun kashe wa'annan wa'anda suka ƙi yin bai'a wane ne. Aka taho da su. To ana taho da su, ga su Sayyida Zainab nan duk an riƙo su, abin tausayi za ku gani. Yara ana kuka, mata suna kuka. Sayyida Zainab gashi ta ga ɗan uwanta a kwance, bayan da za ta yi haka dai za ta bar shi a wajen, sannan suka tafi. To abin tambaya a nan wajen, bayan sun tafi, wane ne ya zo ya binne Imam Hussein? Wane ne zai binne shahidan da suka zo suka yi shahada? Wane ne ya sani? Abubuwa da yawa sun faru, amma kun san wane ne ya binne wannan, ya binne Imam Husaini? An ce Imam Ali Zainul Abidin ne a cikin wannan hanyar. Ka kumanta a lokacin da a farkon kafin a fara yaƙin Ashura, kun tuna lokacin da Imam Husaini ya yi haka ya samar da wani mai ma ya samar? Ana jin ƙishirwa?
Da ruwa.
Kun tuna aka samar da menene? Wani ruwa mai sanyi suka sha a tun rana ta nawa ce ma? Kun tuna? Wannan menene ya samu? Wata mu'jiza ce ta faru, ko in ce wata karama ce ta faru ta Ahlul Baiti, aka samu wannan ruwa. To Allah yana tare da mutum a duk lokacin da ya zamanto mazlumi ne, an zalunce shi, kuma ya nemi mai taimakon Ubangiji, to sai Allah ya taimake shi. Mun sani cewa imami shi yake binne imami. To a nan lokacin Allah sai ya kau da idan wayannan makiya kafin su karasa, sai ya sa mai Yazidu, sai ya sa Imam Zainul Abidina ya dawo, aka ce shi ne ya zo ya ɗauki Imam Husaini ya yi rami ya binne shi tare da taimakon wa? Su waye suka taimaka masa? Akwai wasu mutane da suka zo wanda ake kira 'yan Bani Asad. Su ne suka zo suka taimaka masa.
Wanda da farko aka je neman taimakon
Masha Allah, suka zo suka yi menene? Suka taimaka wa Imam Zainul Abidina, suka binne shi, suka binne Imam Husaini. Sannan kuma sai ya koma, aka ci gaba da tafiya. Ana tafiya, ana tafiya, har aka kai su zuwa ina? Zuwa Kufa. Wani irin yanayi aka ɗauke su? An ɗauke su a matsayin ribatattun yaƙi, fursunoni, har aka je aka kai su. To a cikin ma wannan fadar abubuwa da yawa sun faru, wanda Sayyida Zainab ta tsaya kyam, ita ta kare wayannan Ahlul Baiti tare da taimakon wa da irshadi da ba da shawari na wane ne? Imam Ali Zainul Abidin. Amma kafin mu ci gaba, daman na ce muku kun je zaman bakin Ashura ko? Kuma kowace ta zo mana da tsaraba. Ina fatan kowace ta zo mana da tsaraba ko? Wace tsaraba kuka zo mana da shi? Da wa za mu fara? Zainab, da ke za mu fara? Ko kuma kici za ki fara masu ma? To a fara da Zainab, tun ga dama ai ranar ta kici. Sai da Zainab ta ba da gudunmawa sosai a tafiyar Ashura tun daga farkonta har zuwa lokacin da suka dawo birnin Madina, lokacin da aka tarbe su, aka yi sabon zaman makoki na shahadar Imam Hussein. To yanzu wace irin gudunmawa Sayyida Zainab ta bayar? Za ki gaya wa masu kallo irin gudunmawar da Sayyida Zainab ta bayar a wannan ɗin Ashura, sannan ke ma wace irin gudunmawa za ki iya bayarwa?
Sayyida Zainab ta zama jaruma a gaban maƙiyan
Masha Maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiya Ahlul Baiti.
Kuma ta yi
Imamu Husaini.
Ta yi ƙoƙari sosai ko?
Ta yi ƙoƙari sosai akan kare wannan addinin Musulunci.
Domin ita ce ta ci gaba da sanar da abubuwan da yake faruwa ko? Ita ce ta ci gaba da koyar da mutane bayan shahadar Imam Hussein ko? Sannan ita ma kun san 'ya'yanta sun yi shahada a wajen ko? Masha Allah. Na'am.
Ita ce ta kare Imam Zainul Abidina.
Yawwa, kai ma za ka zo ka ba mu labarin ya aka yi ta kare shi, me aka zo za a yi masa, wanda ta zo ta ce sai dai a zo a fara da ita ko kafin a zo kansa. Yawwa, to kafin mu zo yanzu masu maki ma za ki gaya mana wace tsaraba kika zo da mana da shi. Akwai tsaraba da yawa ko?
Ya kamata a duk wani halin da muke mu ringa yin dauriya.
Yawwa, a duk yanayin da muka tsinci kanmu mu zamanto muna menene? Muna juriya, muna dauriya, domin mun ga yadda Ahlul Baiti suka bawa Suka ba wa ɗan uwansu Imam Husaini gudunmawa da goyon baya ko?
Kamar yadda ita ma masu mata ce, kaga su ma su Sayyida Zainab duk da wannan musibar da ta fuskanta, amma ta kasance mai juriya, bata sallama ba, ta bar su suka yi ma sauran 'ya'yan Imam Husaini da yaran shi rashin mutunci.
Masha Allah. To ke kuma me za ki ce mana? Wace irin gudunmawa za ki? Ko kuma duk zuciya ta mutu ne yanzu ana sai a hankali ko? Bismillah.
Mu ma irin sahabban Imam Hussein mu sadaukar da rayuwarmu a hanyar addini.
Masha Allah, kamar yadda sahabban Imam Hussein suka sadaukar da rayuwarsu a hanyar addini, mu ma mun yi alkawari za mu sadaukar da rayuwarmu domin yaɗa wannan addinin a aikace da kuma faɗi. Daman kuma imamanmu suna ce mana mu zamanto masu kira a gare su ba da bakinmu ba. Me suke nufi a wannan? Suna nuna mana idan za mu zauna da maƙotanmu mu iya zama da maƙotanmu, ko idan za mu zauna da 'yan unguwanmu da abokananmu da ƙawayenmu duk gaba ɗaya a ringa ganin shi an ce a aikace a gare mu, daga gare mu ko?
Su ma kuma yare-yare na gida su zamanto a tsakanin 'yan uwansu suna masu tausaya ma juna.
Yawwa, mu zamanto masu tausayin juna.
Kada ka riƙa cutar kaninka, kada kuma ka riƙa rashin jin magana a gida.
Masha Allah. Auta, yanzu kai ma tsarabar, ai yanzu ma ka faɗa mana tsaraba, ko kana da wata tsarabar da za ka ƙara faɗa mana?
Ya Yasir, ai dai kamar yadda aka yi bayani, ita dama Ashura makaranta ce ta koyon gyaran ɗabi'u da kuma tabbata akan tafarkin da yake madaidaici. Kaga baɗin mutum ya koyi juriya da sadaukarwa da biyayya ma na gaba da kuma kiyaye sallah. Da wannan yana gwada maka muhimmancin ibadoji da rashin wasa da addini. Kada yara na gida suna wasa su daina yin, ya zama lokacin sallah yayi ba za a je a yi sallah ba. Kaga Imam Hussein suna cikin yaƙi amma aka aje komai aka je aka yi sallah. Kuma ita ma Sayyida Zainab ta kasance a filin Karbala jaruma da ta tsaya domin kare iyalan gidan manzan Allah, musamman yara-yara da kuma mata.
To auta, mun gode da wannan nasiha. A ƙarshe daga darussan da za mu samu a cikin wannan rana, akwai mun gane cewa lallai Imam Hussein ya tsaya kyam saboda me gaskiyarsa, sannan ya fuskanci wa'ancan makaryatan, ya san a ƙarya suke. To me za mu koya a nan shine duk lokacin da muke da gaskiya to mu tsaya kan gaskiyarmu. Kada wani ya zo ya tsorata mu da kuɗi ko mulki ko kuma ƙarfi nasa na iko da yake da shi ya zo ya canja mana me, ya canja mana ra'ayi. Daga cikin abin da kuma za mu ƙara koya daga cikin wannan abin da ya faru na Ashura shine me, mun ga cewa ɗan mace da take ɗaukan kanta ba ta kai ba, ko kuma ƙasƙantacciya, ko kuma ba ta da wani iko, ko ba za ta iya jagoranci ba. Haƙiƙa mun ga Sayyida Zainab ta jagoranci al'umma kuma ta jagoranci abu. Mun tabbatar da cewa ita ma mace za ta iya tafiyar da abu ma damar tana da ilimi, tana da nutsuwa, tana da hankali. To tabbas Sayyida Zainab ta yi ƙoƙari kuma ta jagoranci abu. A rayuwa duk in kana so ka samu ci gaba, duk in kana so ka samu me, ka samu aljanna, ka ga rayuwarka ta tafi daidai, me ya kamata ka yi? Sai ka sanya wani bawan Allah wanda za ka ringa ganin rayuwarsa ya ta kasance, sai ka ringa koya daga gare shi. Mun ga Sayyida Zainab yadda ta kasance da ɗan uwanta a daren Ashura, ta ringa yi wa dare magana, tana cewa ya jinkirta kai ya wayi gari, saboda ta san me zai faru. Tana bauta Allah, tana karatun Alkur'ani. To idan Sayyida Zainab ta kasance tana karatun Alkur'ani, ina ga mu kuma? Mu ma ya kamata mu ringa menene? Karatun Alkur'ani. Idan Sayyida Zainab ta kasance tana me? Tana yawan addu'o'i, to mu ma mu kasance muna yin addu'o'i. Ina magana ne ga mata Idan Sayyida Zainab ta kasance tana yawan yin ibada, kuma mata ku kasance kuna yin me? Kuna yin ibada. Mun ga yadda ta jagoranci yara da mata manya da mata wanda suka zamanto ba masu 'yan mata haka ƙananu wanda ba su yi aure ba, da kuma wanda suka ɗan tasa, da kuma matan shahidai wanda mazajensu duk suka zo suka rasu. Ya kuka gani idan irin damuwa ce, ai dole damuwa za ta yi mata yawa. Ɗan uwanta ya zo ya tafi, 'ya'yanta sun tafi, ƙannanta duk sun zo sun tafi. Sannan waɗanda take gani gashi yau mace ko gani ta yi an bige akuya, kai ko da mage aka zo aka bige a mota, za mu ji cewa tausayi ya kama mu, bare kuma a ce mutane ne aka zo aka yi masu irin wannan kisan gilla. Amma duk da haka ta zamanto jaruma, ita ta ɗauki wannan ragama abin ta ci gaba da tafiya da su. Don haka kada mu ji cewa mu ma yanzu wai ba za mu iya jagoranci ba. Nan gaba ku yanzu kun ga ku matasa ne, nan gaba za ku zama mai, za ku zama manya, daga gaba kuma za ku zama iyaye wanda za ku jagoranci 'ya'yanku. To a koda yaushe mu saka Sayyida Zainab a gaba a matsayin wadda za mu dinga kalla muna koyan abubuwa daga gare ta wanda rayuwarmu za ta ci gaba. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Muna yi wa 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda suke fatan alkhairi da kuma addu'ar Allah ya girmama ladanmu baki ɗaya. Allah kuma ya la'anci waɗanda suka zalunci Ahlul Baiti tun daga farkonsu har ƙarshensu, ya ƙara mana kuma ƙaunar Ahlul Baiti, ya azarta mu da ziyartarsu a duniya da kuma cetonsu a lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.